A daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirye-shiryen da muke kawo muku. To a yau a cikin shirin, idan masu bibiyan mu ta YouTube channel ɗinmu suna bibiyan mu, akwai shiri da muke yi na Ina Mafita. To Ina Mafita ita ce kuma ta zo ta haifar da wani ɓangare wanda zai rinka zuwa muku a cikin wannan channel, kuma za ku rinka ganin mu live a Facebook channel, a Facebook page ɗinmu. Saboda haka za ku ci gaba da bibiyan mu, kuma za ku yi linkin da ku je ku kalla sosai a YouTube channel ɗinmu. Ina fata masu bibiyan mu za a ci gaba da bibiyan mu. To kamar yadda kuka sani, a koyaushe in za mu yi tattauna, ba ni kaɗai nake tattauna ba, baƙi sukan shigo inda ake haɗuwa a tattauna. Kuma wanda aka fi sani ma muna zama tare shine Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam, sai in maka sannu da zuwa shigowa wannan shiri namu na Ina Mafita.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar da yadda na faɗawa masu kallon mu a halin yanzu cewar abubuwa ne da dama za mu riƙa kawowa, ina so a ji ta daga bakin mai ita, Malam Abdulkadir. Kamar yadda dama ya saba, in mun kan ɗan yi shirye-shiryenmu ya ce ai akwai dalilin aure. To wannan karan sai ya ɗauki wani sabon salo, wanda kuma a yanzu kamar faɗa muku muke, idan da wanda yake buƙata ya shigo, zai shigo cikin wannan tsari namu. Malam, me za a ce? Ai mana shimfiɗar muhimmancin aure da muhimmancin dan mace ta zo ta ce miji take nema, ko ko shi namijin ya zo ya ce mata yake so, ba abun kunya ba ne. Ta to ai shi ne.
Ba abun kunya ba ne ba kam. To muhimmin abin, kamar yadda mai gabatarwa jagorar wannan kafa ta Fa'ida ta Kowa ta faɗa, shiri ne da mukan yi shi, mun masa kiran take kala-kala, wanda yake sananne a ciki shine Ina Mafita. Ko da yaushe tunani wai ya za a inganta zamantakewar gidan aure, a samar da wani guri wanda matsalolin ma da muke ƙoƙarin tattaunawa su zama sun ragu. To amma sai bincike ya tabbatar, da ɗaɗɗan bincike da na zamani, na duniyanci da na addini, sai ya tabbatar cewar ai akan bar kari tun ran tubani. Wani lalacewar auren ko wani matsalar auren da ake shiga tana faro asali ne tun daga tushen neman auren. Shi ya saka sai masu hankali da masu nazarin al'amuran al'umma yanzu suka ce abin da ya kamata inda gaske ana so a inganta gidan aure, a shirye-shiryenmu da muke ta yi ta baya na gidan aure, suka ce sai an canja tushe. Amma in dai ba a bar aka bar tushen nan a yadda yake, to kuwa garin banza a farau-faran wofi zai tafi. In ka ga tsohon banza, yaron banza ne ya girma. Inda sawun gaba ya taka, dole na baya nan zai bi. Shi ya saka wajibi shine sai an zo an bi an kwance rigiza, an sake shiri. Duka al'umma na kan faɗa da ta ci gaba, Anty Lami, duk abin da za ta yi tana tuntuɓan masana kuma tana neman ilimi a kansa. Lokacin duk da ya zama al'umma ta ɗauki wani abu ta yi masa abin da Bahaushe yakan ce ɗiban karan mahaukaciya. Wai wani malam ma aka ce wai da Allah malam me wannan karin magana wai ɗiban karan mahaukaciya? Ya ce ai zuwa take ta ɗibi wani sama da ƙasa da me ya sunan shi a ciki da mai maciji da ƙwari da a shirye wasu a hargitse haka za ta ɗiba. Ta tafi suna sukanta suna zubewa. Ko ba za a yi. Amma mai hankali in ya zo sai ya ɗeba kararen masu tsari sai ya shirya su guri ɗaya sai ya ɗaure. To haka muke wa aure a yake haifar mana da matsalolin. Ana yi masa ɗiban karan mahaukaciya. Kawai kowa za an bar shi da iya lissafinsa ya je ya yi aure. Kuma da muhimmancin auren da shi ne al'usratu asasul majtama'a, aure shi ne tushen kowace al'umma. To amma sai aka bar kowa yanzu mai ya ma sai ya bar 'yarsa ita za ta je tana da samari biyar, ki yi ki zaɓi ɗaya ko na ba da Wai ita da bata san abun ba.
ɗaya a ciki.
Kuma wai kai da ka shekara 40 da aure ko 35, kuma yadda ka haifa bata taɓa aure ba, wai ka ce ta je ta zaɓo miji. Kai ma haka ɗanka ka ce ya je ya zaɓo mata, shi bai san matan ba, bai san me ake zaɓa a mata ba, bai san wani criteria ne me da me ake bi a zaɓa. Misali, yana son mai kyau. Yanzu kai da ka shekaru in ka zo ka kalli mace za ka ce wannan ƙyalƙyal banza ce, ga ta mai kyau ce, amma ka san wannan da ta ci abinci tana da tayanin muni, za ta yi ƙiba ko za ta yi rama, za ta yi tsawo ko gajarciya ta yi.
Doro za ta yi kuka, mai kyau ce a yanzu, amma ka san ina aka dosa.
Aka dosa ƙwarai gaba.
Saboda haka in ma ba mai addini yake so, mai kyau ɗin yake so, kai gogagge kai ne za ka iya guiding ɗinsa ya gane mai kyau. Mai yiwuwa kai an ce in ka aure, in mutum ya yi sa'a aure to sai ya zama, sai ya zama sarki, in ko bai sa'a ba sai ya zama philosopher, ya fi kowa lissafi, ya gano duk matsalolin.
Lalle kam.
Eh, za ka ce wanda matan fari ladin nuwa zai ga ganta haka. To mafi yawan lokaci sai binciken ya tabbatar cewar idan da gaske muke muna so mu gyara, mu kawo gudunmawa gurin inganta gidan aure, sai mun koma tushe. Ya ake neman auren, ya ake haɗa auren.
Neman auren.
Haka za mu ci gaba yadda muka ba da hoton nan. Akwai wani shiri da muka yi, wani ɗan uwa mai albarka Malam Ibrahim Bagwai ya matsin ya ce da Allah in nemo min shirin wai aure da mun yi tattauna akan aure jiya da yau. Muka ce kaga ajiyan aure iyaye ne masu hankali, sai ya zauna da mata da uwa da uba, sai su yi nazari, sai su ce ɗanmu wane ya je gidan malam wane ya nemi aure, sai su tura ɗan. Yanzu kuma sai ɗan ya je ya nemo aure a gidan da iyayen ba san mai gidan ba, sai ya zo ya tura iyayensa ya ce ku je ku nemo min aure a gidan wane. Ta ina mu ga daidai?
Za mu gani ba gaskiya.
Saboda haka manufar wannan sabon shafi da muka buɗe, sabuwar tattaunawa da za mu fara shine ya za mu kwance rigiza a sake shiri a harkar zamantakewa aure. Kwance rigiza a sake shiri a harkar zamantakewa aure. In Allah ya yarda za mu bi rigizar a kwance ta sarai, a sake mata shirin da zai ɗamɗam, gwagwarmaya ba za ta sa ta zazzage da wuri ba. Amma dai yanzu da alama wannan rigizar tamu ta ɗan saki, dole sai an kwance ta. Duk wani shiri da za mu yi ta yi na ƙoƙarin ya za a ɗaure matsalolin, za a yi ta yi ne, amma kuma gyaran ganga auzunawa.
Haka ne.
Mu rufe nan garin mu tattaɓe shi mu fasa can.
Can kuma ya fashe ba.
Muna yin bulo muna takawa, duk da dai alhamdulillahi daga rahotanni da ake samu, shi ma kwalliya tana ɗan biyan kuɗin sabulu, da yawa sukan ce sun samu waraka. To dangane da kwance rigizar, da me za mu fara? Da abin da za mu fara shine tambayar da Hajiya ta yi.
Neman
Abin kunya ne neman abokin aure? Ba abin kunya ba ne, abin hankali ne. Duk gogagge mai hankali, sai shari'a ta ba da wani hukunci gamamme, ta ce fas'alu ahlal zikiri. Duk abin da za ka yi ka tambayi, ba a ce malamai ba a nan ko ina Allah cewa yake wa ulul amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi wa ulul amri minkum. Ku komar da al'amuranku ga Allah da manzansa da shugabanninku na addini. Ku tambayi malamai, fas'alul ulama in ji mai ahalari. Amma nan sai aka ce fas'alu ahlal zikiri. Ku tambayi ma'abota abu in ku ba ku sani ba. So da haka lokacin da mai hankali ya zo neman aure zai tuntuɓi waɗanda suke field workers ne a cikin harkar zamantakewa aure, suna da gogewa. Wannan shine hankali. Sanda 'yarka ta kai aure, madadin kai da muke cikin rayuwa irin tsamun ta Hausawa, babu alaƙa sosai tsakanin iyaye ta wannan, to wajibi ne ko a nemo mata ko ba a nemo mata ba, ka haɗa ta da gogaggu a kan harkar auratayya. Wata in ka je ka same su wani gurin haɗa auren, in ka je ka tattauna su, sun haɗa ya kai 100. Mai yiwuwa sun ga matsala 100.
Sosai kuwa.
Sun warware 50.
Tunda daman ba lalle a lokacin da aka zo aka ce maka ga wanda nake so ka haɗa abu ya daidaita ba. Dole sai an fahimci juna.
A'a, da yawa ai zo mu zauna.
Yi zo mu saɓa ne ƙwarai da gaske.
Saboda haka lokacin da ka kai 'yarka ko ka kai ɗanka lokacin da yake buƙatar aure gurin waɗanda suke haɗa dalilin aure, alal aƙallin abin da zai koya, zai sami experience, zai samu hoton gurin da bai je ba.
Ƙwarai.
Kamar mutane ne da za su je aikin hajji, a zo a 'yar karikatu ɗin Ka'aba, a zo a ɗanyi a wani gun, a zo a koya musu ɗawafi. Ba su je Makka ba sun ga hoton Makka. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin muhimmin abin da za mu gane wajibi ne ga duk wanda zai yi aure. Ba koya yarinya zamantakewar gidan aure, ba koya yarinya girki ba, ba koya yaro ɗaukar responsibility ba, shi ne ba, ba girin girin ba.
Taimai.
Taimai abokin zaman, ya zai selecting ɗin abokin zaman kuma ya zai fahimce shi. Yana ɗaya daga cikin abin da yake ciki na biyu kenan, fahimtar. Duk gurare masu dalilin aure wanda suke da nizami kamar wannan da muke tattaunawa muke son fito da shi, wanda yake da tsari.
Ba wai magana kawai ke gashi ke gashi kina so ba ne. Magana ce ta in the process ana yi kuma ana wayar muku da junan, ana kuma binciko muku da fito muku da ɗabi'unku ko biyan.
Sosai, haka kam zai tafi.
Eh, ke to wannan fa ke so ma'aikaci ne, kuma ƙaramin ma'aikaci ne a gu kaza.
Haka zai tafi.
Kin ga yana aikin kwana, yana aikin kaza, da matarsa guda ɗaya, gidansa kuma yana gu kaza. Haɗa ku ne, kin ga in ya haɗa ku da kaza da kaza, ana ba ta wani karatun da ko bata auri wannan ba ta samu wani ilimi.
Ta samu ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Shi ma kuma ana gaya masa wannan da kake so, ka ga sa'ar ƴarka ce. Wannan ƴar taka da kullum sai ka zare ido take abu, wannan ma fa sa'ar ta ce, kuma layinsu ɗaya.
Haka, haka za ka yi.
To amma alaƙarka da wannan ta bambanta da ƴarka, to ko za ka zare mata ido kuma sai kai kaza.
Sosai kuwa.
To kin ga yana ɗaya daga hadafi na biyu da in mun kwance rigizar za mu sake ɗaurin zai taimake mu. Amma idan muka ci gaba da wannan lamba-lamban, muka bar namiji ya je wa mace ƙarya, mace ta yi wa namiji burga, sannan a zo a ce za a yi zaman gaskiya, to za a yi ta
Kai, kai.
shi ya je ya buye mata ƙarya ta burge shi, kuma a ce za a zo a yi zaman aure, zaman gaskiya.
Yauwa, ya burge ta. Ina, ina.
To kaga an yi gini kenan akan tubalin toka.
Ƙarya da gaskiya ai ba su haɗu ba.
Ta gini kenan akan tubalin toka. Amma nan kuwa menene? Malam ne ya sai malam warawa kenan. Shi ya saka muka ce tattauna za mu yi mata wannan dabaibayi da ado da sunan a kwance rigiza, a canja shiri.
A canza shiri ba.
To daga cikin dabarun kwance rigizar da aka fito da shi shine wannan. Sannan abu na uku kuma na lura shine tun lokacin ma'aiki da yawan mata wasu sun zo sun kawo tallan kansu gun ma'aiki, wasu sun ce ma'aiki ya neman musu mijin aure, wasu sun nemi shawarar ma'aiki ga wane da wane da wane yana neman aure na. To ashe gwaranci ne uba ka je ka ce ‘yarka ta fitar da mijin aure.
Shi ne.
Wani criterion ka bata?
Sai ka zaɓo mata, sai ka zaɓo mata.
Ko baka zaɓa ba Anty Rami, wani ƙa'idodin ka bata?
Yauwa, yauwa.
In ce dai yanzu in za ki aiki yaro ya siyo miki kayan miya, ba za ki ce je ka siyo min tattasai kaza. Wataran mai yiwuwa ki ba specification koren tattasai da tumatir wanda bai kaza ba da kaza da crayfish, ya danganta da abin da.
Yau ƙwarai. Ba gwale-gwaje ba. Haka ne. Eh.
To shi ma yanzu da kika je in gwamnati ta zo da za a yi zaɓen jam'iyya ɗin nan na 'yan siyasa, ai sun fitar da criteria. Sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza, sai wanda ya sai fom. Ni ma da zan je in sai fom ɗin shugaban ƙasa aka ce miliyan 100, sai na ce na fasa.
Au, kai shugaban ƙasa ma kake nema? To ka fa a yi ma girma a haba.
Ya yi girma ko ya yi kaɗan? To kansila?
Ka faro daga can, eh.
A kuma kan daga kansila kan kai shugaban ƙasa.
Za ka kai, za ka kai.
To muhimmin abin akwai criteria da guidelines. To shi ma ƴarka da ka ce ta je ta zaɓo mijin aure wanda zai zama sirikinka, kake tunanin ya riƙe amanar ta har ransu ya zo ƙarshe. Wane guidelines ɗin ka bata? Gwamnati ce fa za ta turo permanent secretary ko kuma za ta turo commissioner ko minista ko wani delegation su zo su yi wani abu, sai a ba su term of reference, ƙa'idodin aiki.
Ƙa'idoji ba.
Ita ‘yarka da ka ce zaɓo miji, wani ƙa'idodin ka bata? Kawai zaɓo wanda kike so. Son zuciya, ɓacin zuciya.
Ɓacin ta, in ɗan iska ta ɗauko izo duk abin ya zame muku ya kwaɓe.
Ɗanka ya kace je sai kuma ya zaɓo wataran ta zaɓo maka, kuma ka zo ka ce bakka son wannan ɗan iska, ka gaya mata wa za ta zaɓo?
Okay, Allah ya kyauta.
Saboda haka wannan rigizar ita ce za mu kwance shiri in Allah ya yarda za mu kwance rigiza, za mu kwance ta gaba ɗaya, mu zazzage ta, a zo da yardar Allah a canja shirin kuma mu ga ta inda za mu ta shigowa in Allah ya yarda.
To wannan kenan, insha Allahu za ku ji mu za mu ɗora a hankali muna yin wannan shimfiɗar. A yanzu ma muna da waɗanda suka zo neman aure. To kamar tsarin da muka ce muku mun canza. Ga mai buƙatar neman aure za mu saka hoto, sannan za ka yi murya yadda kowa zai ji. In namiji ne, ku mata ba wani zancen jin kunya. Idan kuna so kun ji ya faɗi tsaf abubuwan da yake, ni ma'aikaci ne, a'a ni ɗan dako ne, a'a ni ko ma me yake yi. Dan kika ji ya yi miki, ga hotonsa kin ga ya yi miki, to sai mu haɗa ku. Za ku je ku fara zance, ku fara zance, kuma mu a nan muna ba da shawarwari a fa'ida ɗinmu. Saboda haka duk wanda yake buƙata yana da ikon ya shigo ciki. Sannan za mu ba da dama a kira waya shi ma domin ku kira a yi bayanin gabaki ɗaya. Malam fa mun gode, sai mun sake haɗuwa ko?
To sai mun sake haɗuwa, duk da ta faɗi wata magana, package ɗin Wannan kwanciyar gidan da muka yi ba iya neman auren ba ne.
To, Sosai.
Abu ne daga neman aure, ko sakin mata kake sanyi za ka iya zuwa neman shawara a wannan Fa'ida ta Kowa Counseling Center.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ko saki kake so, tunda wanda yake bin shirye-shiryen mu zai ji shi ma sakin akwai dabarar da za ka yi ya zama bai cutar da kai ba. Akwai yanayin da za ki ke ma in kashe auren kike ya zama kin yi shi lafiya, mai menene, mai kamar wa mai wasa da macijin tsimma, ɗan kallo lafiya mai wasa. Haka zamantakewa auren, haka mu'amalar mace, haka duk komai da yake ciki in Allah ya da shi muke ce masa full package.
Ciki lafiya baka lafiya.
Fa'ida ta Kowa.
Lalle kam fa'ida ta ku ce, fa'ida ta mu ce. Kar a manta a ci gaba da liking kuma a yi subscribing. In Allah ya yarda za mu ringa haɗa muku da link ɗin inda za ku je ku ringa ganin duk shirye-shiryenmu da muke gabatar muku. A madadin Amina wacce ita ta yi ta ƙoƙari ta ɗauki shirin, nake mana fatan alheri.